Za ka iya addu'a wacce ba ta fi saƙon 5 ba ko 10, amma da halarto da wannan abun a zuciyarka yanzu sai Allah ya nuna maka ikonsa. A gurguje ina tuna wata kissa mai ban mamaki da ta faru, tana da alaƙa da addu'a, babu laifi mu ambace ta kafin mu ci gaba. Akwai wani dattijo tsoho tukub haka, yana tafiya wata rana da sanda, yana tafiya yana dogarawa. To tafiyarsa ba ta da balance, baya iya tafiya miƙaƙƙiyar tafiya. Yana cikin tafiya sai a ƙasashen Larabawa ne, sai wani saurayi ɗan ƙwalisa ɗan gayu ya zo da amaryarsa suna tafiya. Amaryar ta ci ado suna tafiya. Yana cikin tafiya shi dattijon nan ya ɗaga sandansa zai dogara ya tsallake wani waje, sai kafan shi ta kasa kaiwa, sai ya buga sandar a kan wani ɗan rami wanda akwai ruwa, sai ruwan ya ɗan fantsala, sai ya fantsama ma ita amarya yar gayu. Yawwa, kawai ka san kuma in kana so ka ga tashin hankalin mace, gayanta ya ɓaci a gaban mutane. Yawwa, yanzu hankali network zai ɓace. Sai ta fara zagi, kalmomi na rashin mutunci, kagawa mahaukaci bai gani kaza, irin waɗannan maganganu. Ta waiga ta kalli mijinta ango, kana ganin abin da ya mun, ba za ka yi wani abu ba, dama ba ka so na. Me yayi yaron nan, saurayin nan, saboda rashin hankali da wauta, bai san da wa yake mu'amala ba yanzu, bai san bawan Allah ba ne, wallahi sai ya wanke tsohon nan da mari, sai ya wanke shi da mari. Dattijan nan ya dukar da kai saboda zafin mari da jin nauyin abin da ya faru, sai ya ɗaga kai ya kalli waye ma ya mare shi. Da ya kalle shi sai ya ga cewa tabbas a lafiya ta jiki ba yadda zai yi da wannan. Fatamtama bi kalimat, haka mai ba da labari ya ce, fatamtama bi kalimat. Kawai sai yaron da matar sai suka ga bakin dattijo na motsi. Shikenan, bai ce komai ba, tunda ya ga ba yadda zai da shi, kawai sai leɓen shi ya motsi. Shikenan. Ba a daɗe ba, minti 2 ko 3 suka ci gaba da tafiya, matar da wannan saurayi ango. Wallahi sai yaron nan sai ya je ga wani rami a gabansu, garin ya ɗan ɗaga ƙafa kawai sai ya faɗi, fakharra magshiya. Sai kamar mai farfaɗiya aka bige shi a lokacin ya faɗi a sume. Aka zo aka fara dubawa kaza, yarinya ta fara kururuwa fiye da kururuwar ta farko, tunda wannan ita ce janun kururuwa ta gaskiya, tunda wanda take gayin domin shi yanzu ya samu matsala. Aka zo aka duba, aka duba, wallahi kisa ingantacciya, kafin a ce a wani bincike menene, ashe saurayin nan ya mutu. Aka zo yarinya sai ta tara jama'a, ai wannan matsafi ne, ai wannan dattijan nan, aka je aka nemo shi, ai yayi siddabaru, yayi kaza, yayi kaza. Aka tattara dattijo sai gaban alkali. Da aka je gaban alkali, da aka ce ana tuhumanka da kisan rai ta hanyar tsafi. Ce wani tsafi kuma? Ce a ai yarinyar nan ta ba da labari lokacin da kaza da kaza ya faru tsakaninku an ga bakinka ya yi motsi, sau da aka kayi furici da sunayen aljanu. Aljanu suka aiko sai suka bige ango ko saurayi. Sai ya kalli alkali sai ya yi shuru can, Sai ce, ka bani dama in yi magana. Ce, kai bismillah, kai magana. Ya ce, ga abin da ya faru da ni da waɗannan bayan Allah. Lokacin da ya mare ni, na kalle shi na ga ba zan iya ɗaukan fansa ba saboda ya fi ni lafiya da ƙarfin jiki. Amma na faɗi wasu kalmomi, zan faɗe su yadda na faɗa. Ce, me ka faɗa? Ya ce, na ce na mai da zuciyata ga Allah. Na ce, ya Allah, laqad arani quwwatahu fa arini fihi quwwatak. Ya Allah, laqad arani quwwatahu fa arini fihi quwwatak. Sakon nawa? Shi yasa na tuno da kisa. Addu'ar kaga ba ta da tsawo, ina jin ba ta fi saƙon 7 ba. Ya Allah, laqad arani quwwatahu fa arini fihi quwwatak. Ya Allah, tabbas ya nuna mun ƙarfinsa, ya nuna shi jarumi ne. Ya Allah, ka nuna mun ƙarfinka kai kuma akan shi. Shine abin da ya faru. Mai alƙali ya ce, sai alƙali ya kalli yarinya ya ce, kin san abin da ya faru? Masoyinki ya yi kishi akan masoyiyarsa. Ma'ana mijinta ya yi kishi, ran shi ya ɓaci akan abin da ya samu masoyiyarsa. Shi kuma masoyin shi ya yi kishi akan abin da ya samu masoyinsa. Waye masoyin shi? Allah. Saboda haka ku tashi ku bani waje, ba wani hukunci, ba shari'a. Wannan jama'a ko fiye da haka shine darajar da addu'arka take samu idan ka fuskantar da zuciya ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka kai mai neman shiriya da ingantacciyar hanya ta samun aƙida, banda waɗancan hanyoyi na tankwashe kafa a gaban malamai, malaman da aka san cewa suna tatso fahimtar su bisa littafin Allah da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi bisa fahimtar magabata, to ka lizumci irin waɗannan addu'o'i. Addu'ar da aka haɗa ta da ko aka sirka ta ko ginshikinta ya zama fuskantar da zuciya ga Allah da yarda da cewa tabbas zai yi maka. Allah ya azurta mu da irin wannan yaƙini da fuskantar da zukatanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala.